Damuna kenan. A duk sanda yake yi, girman shi da mutuncin shi da kiman shi zubewa yake a idona, ba ma idona ba, idon kowa da kowa. Amma ya ki daina, sai ka ce ba ganin mahaifina ba, uncle dina ne fa. Jini ɗaya fa.
Zara, kowane ɗan adam yana da irin zaɓin da ya yi wa kansa. Shi ma ɗan kawu na kowa irin wannan zaɓin ya ma kansa.
Yanzu ko me ya faru a rayuwata za a iya cewa na taɓa kulla kawuna. Kawu ya lalata min record. Duk inda na je, komai na zama, za a ce ai ta taɓa kulla kawunta. Me yasa?
Zara, ba laifinki ba ne. Ba ke kika sa a kama kawu ba don ra'ayin kanki. Laifi yayi, shi ya jawa kansa.
Ni na sa shi ce. Wallahi ni na sa.
Masoyina, majinginata, abun alfaharina, ina alfahari da kai. Bango majinginata na kowa. Lokaci ya yi da za ka datse alaƙar da take sanya maka rauni domin ka kuɓutar da mu. Duk wani wanda ba mu ba
maƙiyi ne.
Za mu yi ƙoƙarin danne shi mu kuma talitse shi.
Sa'an nan mu ba shi ainihin ritaya na har abada.
Ina alfahari da kai.
Ka san me nake so da kai?
A'a.
Kaga tun da dama mutanen garin nan tunaninsu soyayya muke yi. To kawai ka zo mu yi aure. Saboda ƙawayena sun kai shekara 4 da aure, ƙannansa sun yi aure, ƙannan ƙannansa ma sun yi aure.
A'a, shi wannan ai tunanin mutane ne. Kuma ni ai ban taɓa cewa ina son ki ba, ya za mu yi aure a haka?
Ni ma na taɓa cewa ina son ka? Ai aure ba sai ana soyayya ba.
Wannan haka ne.
Kawai maganganun mutane ne da zaka zo mu haɗu mu rufa ma junan mu asiri.
Yawwa. Kawai a kai ku ɗaki daga ke yi.
Kin ai ke ɗin ce wallahi. Kuma babana ma dai gaskiya ba zai yadda ba.
Ko? A zai yadda.
Idan ni babana zai yadda, shi me zai hana shi uban naka shi ya yadda?
Ya?
Eh.
Zai yadda.
Hello? Shati, kina lafiya?
Kaga malam, ba doguwar magana na kira ka me ba. Na kira ka ne don in baka umarni.
Umarni? Iyaye ne kawai suke bada umarni ko kuma wanda ya girme ka.
Har yanzu tsarin yarjejeniyar da ke tsakaninmu yana nan.
Kin ga Shati, ki faɗa min dalilin da yasa kika kira. Duk wannan doguwar muhawarar babu inda za ta kai mu.
Ka dawo, Zara tana buƙatar ka.
Da gaske?
From the reigning director, Dan Hausa.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wannan dandali mai albarka, wato dandalin kaɗan daga kun dai gane, kaɗan daga cikin shirin Wata Shida, zazzafan shirin nan wanda muke zagewa muke taƙarƙarewa wajen kawo muku shi domin dai kawai nishaɗin ku har kullum. Kuma a kullum a koda yaushe daga gefe na babanmu Baba Hayatuddin Yakubu, wato shugaban gungun kamfanin na Alhayat International Goron Dutse, wanda kuma su ne ko da yaushe ka kumanta suke ɗaukar gabaran kawo muku wannan zazzafan shiri na Wata Shida domin dai jin daɗin ku. Wato ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara da karanto comment ɗin da muka samu a Wata Shida.
Mun dawo kenan.
Mun dawo baba. Mun dawo. Ko kana da bayani?
Jama'a sun san mun dawo.
Eh, to.
Jama'a a gwane kuna jin da kun san mun dawo. To kuma dawo wannan tamu ya take ne?
Eh.
Ai director, wannan dawo tamu da kake kallanta ƙarfin ta ma ba ƙarami ba ne.
Masha Allah.
Kuma jama'a na san yadda kuka biyo Wata Shida, kun san ba da wasa kuka biyo ta ba. Ya ake ciki yanzu?
To abubuwa da yawa sun faru kamar yadda kuka sani kafin mu tafi hutun wato ainihin wata mai tsarki, wata Ramadana. Kun ga yadda turka-turka ta kaya, domin tuni asirin Ɗahiru, ko in ce Samir ne baba?
Samir, Samir. Ai ya tashi daga Ɗahiru ai.
Wato ya shiga hannu, ya shiga koma, domin Shatu ta bi diddigi bisa umarnin Zara, kuma an gano ainihin wane ne shi. Daga nan kuma muka tafi hutun Ramadan. Muna fatan Ubangiji Subhanahu Wataala ya kaddara mun yi ibada karɓaɓɓiya, kuma Allah ya amsa mana ibadunmu. Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya, ya dawo mana da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wato ba tare da ɓata lokaci ba, zan fara da karanto comment ne na episode 4, baba, saboda kaga episode 1, 2, 3 duka al'umma sun yi missing ɗinmu, ba mu dawo wannan shiri ba. Hakan kuma ya samu asali ne sakamakon wata harƙalla da muka shiga, ko kuma in ce kun ma sani, tunda mun kawo muku kokenmu, muka kuma nemi roƙon addu'a daga gare ku domin matar mai girma producer Baba Hayatu, Allah ya mata rasuwa. Muna ƙara roƙon addu'a gare ku, ku sa ta addu'a, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya kula da bayanta. Baba, Allah ya ba shi haƙurin jure rashi.
Ba komai wallahi. A jama'a, gaskiya ina godiya sosai irin yanayin yadda naga mutane suna ta yi min ta'aziyya akan rasuwar wannan baiwa Allah matata. So ina godiya da wannan abun, kuma ina ƙara godewa da abin da kuka yi mana, kuma wannan uzuri da kuka yi mana na ɗan tsayawa da muka yi saboda wannan rashi da muka samu, saboda wannan rashin babban rashi ne, kowa ya sani. So kuma duk irin yadda kuka rinka bamu gudunmawa wajen yi mana addu'o'i, dama kuma kun san ni mayan addu'a ne, ina son addu'a. Sai kuma Allah sa kuma ku ci gaba da yi mana addu'a. Haka azumin na haka kai tai mana, kuma kuka yi ita kanta wannan baiwa Allah aka yi mata addu'a akan Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. So duk wasu mutane da muka rasa, maza da mata, iyaye da kakanni da yan uwa da yayye da waye, duka al'umma duka muna fatan Allah ya musu gafara, Allah ya yafe musu. Darakto ya
To comment ɗinmu na farko ya fito ne daga Hajiya Na'ima, ta ce, "I am the first one to watch." Ma'ana ita ce ta farko da ta fara gani. To amma ya aka ta gane cewa ita ce ta farko?
A yi bata sani ba ne ba, amma ko karanta kika ne, Hajiya? Hajiya wace ce?
Ta ga Hajiya Na'ima ta ce, "I am the first one to watch." Kaga ita ma'ana ta ga cewa ita ta fara gani lokacin da ya fita dan bata ga ta ga zero views, ma'ana ba wanda ya fara gani, sai ta danna, kuma tana danna sai ta yi comment. Wato daga nan sai muka samu Abdu Mudallabi Isiyaka ya ce, "Salam Dan Hausa, gaskiya damuwar Zara ta yi yawa." Wato baba, masu comment suna ta faɗa cewa wai damuwar Zara ta yi yawa a bisa abin da Ɗahir ya mata. Me zaka ce game da wannan?
A to ai mafi yawanci da na san kila mutane kar fa mutum ba a ce ko tsakanin macen ko namijin, irin auren menene, auren da iyaye ake dinna, a ce an masa ko a dan sallame ka ɗin ne da abu. Amma in dai ka san soyayya, in dai ka san soyayya ko kuma kin san soyayya, to ba babu irin ɓacin ran da ba za ka iya shiga ba. Abin da kake so ya dan ya yaudare ka, ya maka ƙarya, ya gaggaya, wallahi ba irin abin da ba za ka shiga ba. Isa Zara ta shiga damuwa, kuma Zara ita wai mai wayo ce, saboda mai kuɗi ce, kuma tana ji da aji. Kun san wannan ajin fa da yawa 'yan mata suna yawan faɗa ba, in ba kika fiye jan wannan ajin naki fa, wallahi tsinkewa yake. Ki saki ki nuna cewar san shi ki kawai ki huta, ni ma na a wuce.
Salisu Dahir ya ce yanzu za ku ga ruwan like, na ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma like din 313 ya samu. Ga reply nan har guda 10. A Madina Lawal 6832 ta ce gaskiya shooting ɗin nan yayi, Allah ya ƙara mana san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wato daga nan sai Saratu Yahaya ta ce Allah ya ƙara Annabi daraja sallallahu alaihi wasallama. Daga nan sai Isufu Ibrahim ya ce masha Allah yayi, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, muna jin daɗi gaskiya sosai, Allah ya biya. Daga nan sai Young Afif ya ce duk wanda ya yadda Ɗahir zai taimaki Adam A Zango ya min like. Ma'ana akwai haɗuwar Ɗahir da Adal kenan.
Akwai wata haɗuwa.
Eh, Khadija Sale ta ce Eid Mubarak. To mu ma mun ce miki Eid Mubarak. Daga nan sai Ibrahim Abubakar ya ce gaskiya bai kamata a ce an ɗaura auren ba wallahi. Gaskiya idan da ya tabbata an ɗaura auren nan, to mu an ɓata mana rai. Wato Ibrahim Abubakar ne ya faɗi wannan.
To ai shi umarnin iyaye fa, ai shi kansa Ɗahiru Samir ai ƙarya yawa babansa. Tunda bai gaya babansa gaskiya ba, kuma bai faɗa ba, kuma uba yana da haƙƙi akan ɗansa, ba zai iya da ya bar ɗansa ƙato kamar wannan ya je America ya bar shi ya lalace ba, dole sai mai aure. Wannan shine abin da ya faru.
Nazir Yakubu ya ce fim ɗin ya fara ban haushi. To shi ma dai irin wannan ne. Eh, su ka san yan bayan Ɗahiru ne. Ba su aka yi wancan auren ba, sannan kuma ga Zara yanzu ta fusata ta takurawa wato ainihin Ɗahiru.
Yanzu dai burin su ne musu a saki Zara, ai a saki wancan auren.
Eh, a
Ku yi haƙuri su dan zauna ita ko da
Kun san shi Wata Shida, kamar yadda kuka sani, kuke sani, kuke kuma kan kallo, duk abin da ɗan kallo ya ayyana shi zai faru, ba shi ne yake faruwa ba. To ku ci gaba da biyo mu domin ci gaba da ganin menene muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. Wato Abdul Cute Liba da masha Allah yayi, Hamza Hassan shi dariya yayi. Daga nan sai DJ DJ ta ce to yan wana musulmi mai shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Daga nan sai Aminu Ahmad ya ce to wai menene abun kuka a nan dan Allah Zara?
Amina Mustapha ta ce masha Allah, welcome, nice. Abubakar Kwamar dan Niger ya ce masha Allah, Allah ya ƙara basira. Musa Yusuf ya ce bin courage. Musa yake ya ce I'm the last person who is watching this title movie. To shi kuma ita ta ce ita ce ta farko, shi kuma ya ce shine na ƙarshe a daidai lokacin. Ya aka ya gane cewa shine na ƙarshe?
Eh to ai ka san shi kowane abu ya kamata a ce ka dan samu matsayi. Wanda yake na farko ai matsayi ne, wanda ya na ƙarshe ma matsayi ne. Da haka ina yan tsakiya kuma?
Ismail Sisi ya ce masha Allah. Zakari MD ya ce wow, masha Allah, gaskiya fim ɗin nan yayi kyau. Abubakar Almumin ya ce mun tuba ya Rasulullah, a masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai wato ainihin Mamman Aibo Aza ya ce masha Allah yayi. Sai Zakiru Zaki ya ce I am very happy. Haruna Isyaku ya ce masha Allahu. Daga nan sai Suraj KZK ya ce masha Allah, barkanku da dawowa. Daga nan sai Abdulmutallab Ali ya ce yayi. Ibrahim Sibisu ya ce salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Ahmad Ibrahim ya ce subhanallahi, kai wannan wani irin fim ne haka, yayi kyau sosai. Dan Hausa, kana son Zara ta kamu da zuciya ne in ta ji Samir yayi aure sai ta ce ya yaudare ta yanzu a iya abin da ya mata, to yaya kuma in ta gano cewa yayi aure? Ka san mu zuciyar mu mata mai rauni ce. Dan Allah ka duba dai, har na ji wani iri wallahi. Dan Allah kara ɗaura mai aure a ce mafarki ne, dan zuciyata da ta Zara za ta cutu. Gaskiya auren ya zama prank ne ko mafarki ko kuma tunani. To baba.
Jama'a kuna faji, kuna jin fa wani fa ta zauna ta shiru abubuwa, ya kamata abin ya zama kaza, shafi 2, ya kamata ya zama kaza ko ya zama kaza. Ina jin dai lokacin da yake rubuta wannan saƙon nata ko ka duba sosai.
Na duba.
To wannan saƙon naki za mu bi ra'ayoyin mutane, kuma kamar yadda muke faɗa muku, shi fa Wata Shida fim ne da ya shafi kowa, kuma fim ne da kowa zai iya ganin sa a ciki, kuma fim ne da kowa ra'ayin zai iya shiga cikinsa, domin mu ba mu da girman kai, ba mu da faɗin rai. Duk abin da muke muna yi ne don al'umma. Mu tunaninku shine namu, ba wai kawai muna zuwa da tunaninmu ba ne mu kaɗai, a'a, da naku muke haɗawa, kuma da irin wa'innan kalaman da kuke mana da su muke amfani, saboda kun ga dai irin yadda muke jajircewa da abubuwa. Isa kullum idan muka tashi muka ce idan za ku ci abinci to ku ci abinci da Dahir Kori. Kuna zuwa za ku ci abinci to ku ci abinci da Dahir Kori. Idan kuka ci abinci da Dahir Kori, wallahi basira ku za ta karu. Sannan da kun gama kuma sai ku ci Indomi. Kaga ka ci abinci da Dahir Kori, kuma ka ɗauko wannan magin da waye na Dahir Kori ka ƙara a cikin Indomi, ya kake kallon zaka zama?
Harka ta yi.
Kana gama ka sha Good Cafe.
Yawa, kuma dama wayar ka data E3 ce.
Data ka E3 ce, ga ta Zara Soap. Wai Zara Soap ɗin nan anya ba sunan yarinyar nan bace ba kuwa? Kar fa wayo muka yi musu.
Yau wayo muka musu. Daga nan Habiba Lawan ta ce wai ita wannan kawar Zarar bata da wasu kaya ne sai na yan rawa? Dan Allah ku riƙa bata kaya na mutunci, saboda wannan ba kaya take sa ba, musamman kai darakta, tunda kai kake sa su sai abun da ka ce shi ake yi. Kayan nan babu kyan gani, domin Allah a kiyaye. Wata Shida yana da kyau, amma ni wannan ne kaɗai matsala ta. To Hajiya Habiba Lawan, wato kayan yan rawa ake bata kenan. To muna godiya Hajiya Habiba Lawan.
Ni da na farka kullum da sassafe. Bani Good Coffee, bani Good Coffee, bani Good Coffee. Ko da rana in ya doke ni. Bani Good Coffee, bani Good Coffee, bani Good Coffee. A zuzzuba na kurɓe, dukkan gajiya zai ɗauke. In na sha kafe na more, Amirti na more. Za na sha, na sha Good Coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha Good Coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha Good Coffee. Na haɗa da Amirti.
Wato Ahmad Musa Mubashir ya ce barka da sallah, da fatan kowa yi sallah lafiya, Eid Mubarak. A Khadija Sa'ida ta ce gaskiya fim ɗin ya ɗau tsawon lokaci ana ta delay, a faɗi abin da zai faru ya faru mana kawai a wuce wajen nan.
Wannan fa yan sauri ne, sauri take, sauri take.
Daga nan muka ce Banko Biba ta ce ni ba na so ana wulaƙanta babana fa. To wane ne baban nata?
To ba shine fa.
Kaga dai sunan Samir dai sabon suna ne, balantana mu ce ka taɓa jin dattijo Samir baba?
A ina tunanin gaskiya wannan anya ba da Sarki Ali take ba kwa. Ina jin sunanta ne saboda wannan abin da ake ɗan yi masa ɗin nan.
Eh, gaskiya ne.
Za a daina.
Daga nan sai Usman Shafi'u ya ce good Wata Shida.
Sai Ahmad Sa'adu Ali ya ce ni dai ban ga abin ciwo da mutuwa ba. Ban gane comment ɗin nan ba. Ka gane?
Ba abin ciwo da mutuwa.
Eh, shi Ahmad. Ok, Ahmad Sa'adatu Aliyu mace ce ma. Sa'adatu Ahmad Aliyu ce ta ni dai ban ga abin ciwo da mutuwa ba, abin da ta kenan. To ko akan Garba Danja take magana ne, ko akan Zara ne da ta ce za ta mutu, ba mu gane ba. Hajiya Ahmad Sa'adatu Ahmad Aliyu, ki sake ki yi mana sako a next episode da zamu saki ranar Laraba. Kar ku manta ku garzaya babbar tashar mu ta Muryar Hausa TV domin kallon abin burgewa, abin nishaɗi. Koyaushe muna zuwa da sababbin salo-salo domin dai kawai mu ba ku nishaɗi. Kuma kamfanin Alhayat International Goron Dutse su ne har koyaushe ba sa yin ƙasa a wajen kawo muku abin da ya kamata ku karɓa ku consume. Mu kuma muna farin ciki da ganin waɗannan saƙonnin naku. Wato sai Muhammad Babangida ya ce Allah ya yi wa Annabi salati, me kuke jira ku ba ku yi ba? Allah ya yi wa Annabi salati, me muke jira mu mutu? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu. To mun yi. Lawal Salifu ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nemar Jini ya ce gaskiya ina son Zango. Daga nan sai Hafsatu Gumur, ina ji dai haka ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wasallim kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai Adamu Murtala Adam ya ce ni dai ina son Shatti. Sai Musa ya kasa, Musa ya kasa, yes, ya ce gaskiya wannan fim ɗin daraktan ya zo da wani salo da babu darakto ɗin da ya taɓa zuwa da irinsa. Gaskiya ya kai a masa jinjina.
Ai da gaske ne. Ai sa muka ce tunaninmu tunaninku.
Suleiman Jato ya ce tab, lallai na gaba akwai kallo, muna jiran ku.
Sosai sosai, ai ba su ga komai ba.
Ummu Ibrahim ta ce gaskiya ya kamata ta huce haka, me yasa take haka ne? To daga nan ne muka karkare comment ɗinku a daidai wannan rana. Wato ku sani cewa Wata Shida naku ne, kamar yadda yake namu ne kuma naku ne, mun mamallaka muku. Ga kuma babanmu Baba Hayatuddin Yakubu, wanda shine producer mai jajircewa wajen bamu duk abubuwan da muke buƙata, yake bamu abubuwan da muke zagewa wajen kawo muku wannan fim cikin nutsuwa, cikin nishaɗi, har kuke samun sa kuma kuke ci gaba da yawa. Mu naku ne, ku namu ne. Baba, menene saƙonka?
Ai babban sakona shine ina so al'umma fa ku bi Wata Shida. Wata Shida, kamar ina nake ƙara gaya muku, kun san shi so so ne, amma fa son kai yafi. Na tabbata da wahala a cikin yanzu a irin fina-finan da kuke kallo a ce ku samu wani fim kamar Wata Shida. Wata Shida babban fim ne wanda aka zauna ake yin sa cikin basira, cikin ilimi, kuma ba tunani ne na mutum ɗaya ba. Kamar yadda nake faɗa muku, amfanin da kuka ga muna zauna muna karanta saƙonninku kenan. Mu babu wani mutum da muke tsana ko kuma ba ma iya bin saƙonsa. Duk saƙon da ka tura mana, kai ko zagin mu kai, za mu karanta, domin mu abin da muke buƙata shine a ku ci gaba da kallon mu, domin Wata Shida naku ne, Wata Shida naku ne, Wata Shida naku ne. Kun ji na faɗa su uku. Don haka Wata Shida amintaccen fim ne wanda zai ba ku duka kalolin abin da kuke nema. Kuma da Allah ku ci gaba da kallon fim ɗin Wata Shida kamar ina roƙa, sannan ku ci gaba da sayayyar kayayyakin abubuwan da kuke kallon muna saka muku na talla kenan a cikin wannan fim na Wata Shida. So mun wa'innan mutanen suna ɗaya daga cikin mutane suke ba mu ƙarfin gwiwa wajen samun muku da wannan ingantaccen fim. Sannan kuma mu naku ne, ku namu ne, kamar yadda darakto ya faɗa. Da haka amma akwai abin da nake so in gaya muku. Dan Allah, wannan sako na ne wanda nake yawan faɗa, nake faɗa kuma al'umma, daga shugabanni zuwa talakawa zuwa masu mulki zuwa koma waye dai, duk abin da ka san cewar idan an yi maka ba za ka ji daɗi ba, dan Allah kar ka yi wani, dan Allah kar ka yi wani, saboda shine ka hutar da al'umma, kai ma ka huta, baka cutar da kowa ba, kai ma ba a cutar da kai ba. Wannan shine.
Jama'a, Kawai su ci gaba da shan Good Cafe.
Me saƙon ka na ƙarshe ne, director? A jama'a, kun ga Good Cafe.
Good Cafe.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan. Lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a.
Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗin ka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗinku.